Shin kana son arziki da wadata da kuɗi a hannunka? Zo ka ji wannan sirrin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kana son lafiya da ƙwari a jikinka, ka daɗe baka yi rashin lafiya ba? Zo ka karɓi wannan sirrin daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kana so Allah ya gafarta maka, ya yi maka rahama? To matso kusa, matso kusa ka karɓi wannan sirrin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wani ba ƙauye ya zo wajen manzon Allah. A wani ruwaya ce, manzon Allah, allimni kalaman aquluhu. Yace manzon Allah, koya mini wani kalmar da zan dinga faɗa mana don neman kusancin Allah mai girma da ɗaukaka. Sai manzon Allah ya ce masa, ka dinga cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu Allahu akbar. Da ba ƙauyen ya maimaita abin da manzon Allah ya faɗa masa, sai riƙe hannunsa haka, yace haza lillah. Yace ya manzon Allah, ai wannan na Allah ne, kalmomi ne wanda nake faɗa don girmama Allah da kambama Allah mai girma da ɗaukaka domin ya bani lada a lahira. Amma fa ma zali, ni kuma ina nawa, ina abin da zan faɗa manzon Allah in samu alheran duniya da lahira? Ya manzon Allah, ina abin da zan faɗa in samu alheran duniya da lahira? Sai manzon Allah ya ce masa, ka ce Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni. Ka riƙe wannan da kyau: Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni. Fassara wannan addu'an: ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka yi mini rahama, ya Allah ka bani lafiya da ƙwari a jikina, ya Allah maɗaukakin sarki ka bani arziki da wadata, ka azurta ni. Da manzon Allah ya koya wannan ba ƙauye, sai ba ƙauyen ya juya yana tafiya. Sai manzon Allah ya ce, amma wannan ba ƙauyen haƙiƙa ya cika alherai a hannunsa. Waɗannan kalmomin da aka koya masa ba ƙaramin alheri ba ne, ya tara ɗumbun alherai a hannunsa, ya tafi da alherai. Bawan Allah, kai ma baka so ka tara wannan ɗumbun alherin? Wallahi ka riƙe wannan sirrin, ka riƙe wannan addu'a. In dai ka riƙe, ji manzon Allah, ka cika alherai a hannunka, za ka samu alherai masu ɗumbin yawa na duniya da lahira. Har maimaita maka: Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni. Ka riƙe wannan ka ta maimaitawa, ka samu alheran duniya da lahira. Wannan hadisi ingantacce ne, Abu Dawud ya fitar da Imamun Nasa'i da malamai da yawa. Imamul Albani ce isnadin wannan hadisin hasan, isnadin
yana da kyawu.